Tofa labari da ɗumi-ɗumin shi sai yana siraci. Ƙasar Nijar tana shirin shiga cikin wannan ƙungiyar ta BRICS, wadda ta haɗa da ƙasar Rasha da su China da sauran ƙasashe manya-manya na duniya. Kafin mu fara wannan bidiyon, ya kamata duk wani ɗan Nijar ya yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan Nijar waɗanda idan suka samu labarin ƙasarsu ta Nijar za su yi farin ciki su ji daɗi. Kun sharing ɗin wannan bidiyon, jama'a. Nijar da Rasha sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamashi. A ziyarar da ya kai a birnin Moscow, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sanar da ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin yin nazari da tsawaita ƙungiyar makamashi tsakanin ƙasashen biyu. Wannan taron kolin da yana da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin kiwon lafiya da makamashin nukiliya. Nijar na da niyyar inganta haɗin gwiwanta musamman ma da ƙungiyar BRICS, ga yanan kuna gani. A nata ɓangaren, Rasha ta yi marhabin da daddadiyar alaƙa tsakaninta da ƙasar Nijar. Ƙasashen biyu sun ƙudiri aniyar bunƙasa kasuwanci da tattalin arziki da kuma makamashin nukiliya. Allahu Akbar! Vive le Niger, kuma vive la CNSP. Wannan labarin manya-manyan tashoshin yada labarai sun watsa shi kamar irin su CNSP, Alliance Etamina da kuma wannan tasha na Sahel Afrique. Muna fatan Allah ya tabbatar da wannan lamarin, ya sa alkhairi a cikin shi.
To eleman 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 mun da wannan magana ne na cikin ƙasa. Ina so duk wanda ya ga wannan bidiyon ya share ɗin shi. To mun ji kishin kishin Rara gobe ƙarfe 9 na dare zai sake suna waƙa shi wai Cani Motar Kaya. To ina so duk wanda ya ga wannan bidiyon, idan kai ɗan Nijar ne, idan ya sake wannan waƙar na motar kaya, hoton mamansa muke so kowa ya saka. Ya saka hoton mamansa, ita ce motar kayan. Abinda duk wanda zai saurari waƙar, hoton mamansa ne muke so ya sa a sa akan waƙan kawai in ya sake ta. Kar ka sa hoton kowa, kawai kai post ɗin hoton maman shi a wurin, ita ce motar kayan kawai. Abinda muke kata duk wani ɗan Nijar ya mana. Kuma ina so duk wanda ya ga wannan bidiyon ya share ɗin shi. Saboda mun da kuka zo kuka sa wani abu kuka ta maganganu a kai, to wasu abubuwa ne daban, amma ku sa hoton mamansa kawai, ita ce motar kaya, shikenan. Abinda kawai za ku sa kenan wannan motar kayan da yayi, sai ku ɗauko hoton maman shi ku sa a wannan waƙar, ita ce motar kaya. Abinda nake so duk wani ɗan Nijar ya sani kenan, ba zagi ba komai. Mu zagin ne ba ma so a yi. Tsakanin mu da Nijar akwai alaƙa kyakkyawa.
To, assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Tun da nake ban taɓa ganin wani bidiyon da ya burge ni kamar nan bidiyon wannan bawan Allah ba. Ɗan Nijar ne shi, amma musulmi ne na ƙwarai. Duk da cewa ana sa'in sa tsakanin juna, amma tunaninsa ya zo Ramadan fa ya kusa. Me ya kamata a yi? A dakatar da zage-zage. Gaskiya bawan Allah mai suna Shayibu, ba abin da za mu ce sai da mu ce Ubangijin Allah ya saka da alheri, amma ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Dan Allah, ga dai abubuwa suna ta faruwa da yawa cikin TikTok. To sai dai me kuma ga Ramadan yana gabatowa. Lega abin da muke so da ku dan Allah, kamar yawancin zage-zage da ake tsakanin Nijar da Najeriya. Mu kama mu haɗa kawunan mu dan Allah, wannan zage-zage a yanke su kamar Ramadan ya iso, kuma a ɗauki wasu hanyoyi waɗanda za a taimaka ma malamai da tsohi da dattijawa dai insha Allah. Ni na kai kwana nawa ban yi fastin ba, kasancewa kai. No, tikitanci ta yi zafi, ta yi zafi ne. Dole wani lokacin sai a hankali, amma dan Allah matasa a ɗan rage wasu abubuwan nan, a sauƙaƙa kuma har bayan Ramadan. Kawai yanzu a kama takabir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi wa bukratin wa asila. Takabir ya shabab. Yanzu kawai a aji waɗannan abubuwa gehe, a kama Allahumma ballighna Ramadan bin iman. Insha Allah ne ma kowa fatan alkhairi, watakila kuma sai wani dan duwan in kun gan mu kun san yanzu lokacin ibada ya kusanta. To dan Allah a aji waɗannan abubuwa, duk da dai ko da wani lokaci ana ibada, wannan zage-zage dan Allah me paske kamar wani fastin na zagi kawai mutum da ka gani ma ka wuce kawai. Idan za ka yi fastin kakka da kai zagi, ko da mutum ya zagi, kai ƙoƙarin da ka datsa mai magana da tafi zagi zafi.
To don Allah don Annabi, me ya wuce wannan? Kai musulmi ne, shi musulmi ne, dukanmu musulmai ne. To me ya kamata mu yi? Tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. To Ubangijin Allah ya saka ma da alheri, Shayibu, kuma haka muke so, irin ku ne muke so, jajirtaccen mutane wanda suka san me ya kamata. Ba abun da zan ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Ku taya mu share din wannan bidiyon saboda wasu su kalla, in za su iya su yi, in ba za su iya ba su ci gaba da yi har Ramadan din.